An samu shugabannin da ba sa tsoron Turawa, to za su yi maganin wannan abu. Baya tsoron a ce zai magana abu.
Wani abin sha'awa, malam, ga duk gaskiya, inda ba yaro ƙarami ba, har gobe, malam, Allah ya yi ma jami'an tsaron Najeriya wata daraja, an yi haɗa su a duniya ce suna da baiwa, suna da kwarjini, suna da hikima. Tun da gaskiya ɗan arewa, gaskiya Allah ya mana baiwa, in ka koya mana abu za mu fi ka iya shi ma. Sannan mun saba da wahala, an saba da komai da komai. So abin yana ba da damuwa ƙwarai a ce kuma su ma jami'an tsaro abin na damun su, a ce wai ba su yi galaba kan wayannan mutane ba.
Abubuwan da na gaya maka ne, har sai mun dawo baya.
Eh, su Ba san su ba.
Ka ce wayannan mutane ka san su? Za ka samu galaba kan aljani?
Ba sani ba.
Aljani ba nan ba san shi ba. Ma janna alaihi lailu ra'a kawkaba, yani aljani wanda baka sani ba, ba aljannu ba fa.
Eh, na gane, ba gane mala.
Mutumin da baka sani ba ai aljani ne. Dole sai an shiga an san su, an musu takarda, an musu komai, an yi asibiti, an yi makarantu, an musu gidaje. Akwai wurin da an san suna da adireshi, a yi musu.
To akwai gwamnonin da
Kamar yanzu a shiga daji, a ce dajin Birnin Gwarin da a yi musu settlement, an san adireshi, a ce kada wani ya sake zama cikin daji, ga settlement ɗinku, ga wurin shanunku, ga wurin kaza, shikenan. A yi forest guard. Forest guard ɗin nan kuma a ɗebe su, a ɗebe daga cikin su, domin duk wanda ya zo forest guard za a mai training. An ɗauki abun nan shi, fingerprint ɗin shi, an san shi, an san waye kakar ɗin shi, an san komai. Shi ɗin nan a ce to kada mu ji an sace wani, to su za su mai da magani. To wake da ƙarfin ya fitar da kuɗi ya ba da lokacin shi a yi? Sai yanzu ka sa ministan tsaro, shi ba abin da yake so, dan shi ba Fulatani ba ne ko ba Bahaushe ba ne, ba abin da yake so a sai a ta buɗe wuta, sai da ta buɗe wuta.